Kai, wato jama'a, Allah mai lokaci. Yau jama'a, Donald Trump ne yake gode wa ƙasar Iran saboda karamci da suka nuna a duniya. Sun yadda sun buɗe mashigar Hormuz, ya biya su zunzurutun kuɗi dala biliyan 20 na ɓannar da aka musu. Ya yadda ya biya diya. Wato kafin a fara yaƙin nan, ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya gani suke Amurka ce kaɗai wacce za ta iya yin abin da ta ga dama a duniya. Amma ƙasar Iran ta nuna musu cewar ita ba kan wallasa ba ce. A halin da ake ciki yanzu, kimar Amurka da barazanar da Amurka take yi da waye da waye, a ƙarshe dai da ta jangwali Iran sai da ta zo ta lallashe su, sannan ta biya su ɓannar da suka yi diya, ta biya diya, sannan aka iya tsaye da wannan yaƙi. To yanzu a iya cewa yaƙi ya ƙare, saura tsakanin Isra'ila da Lebanon da kuma sauran ƙungiyoyi da ake ta tafka kazamin faɗa, duk da su ma an shiga yarjejeniya ta kwana 10. Wannan abin za mu iya cewa congratulation ƙasar Iran, sun riga sun yadda da wannan. Za mu kira da ƙasashen duniya, kada ku zama cewar ba ku koyi da ƙasar Iran ba. An ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa. Kuna gani ƙasar Iran yadda ta tirjiya kuma ta yi nasara, Amurka ta kasa yin nasara a kanta. Don haka mu ƙasashe, musamman mu 'yan Najeriya da Amurka suke mana kutse, su zo su ce a cirewa ne, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, su zo wai dan majalisar da yake wakiltar wata karamar hukumar a can Amurka bai gabatar da kudirin mutanensa na Amurka ba, wai kuma zai zo ya gabatar da kudirin wai a Najeriya a yi kaza. Kaji dan shegiya. To da haka wannan dai gani ga wani ya shi wani tsoron Allah. Ya kamata ƙasashen duniya su koyi da ƙasar Iran wajen jajircewa, wajen yin abin da ya kamata, wajen tsayawa tsayin daka akan muradan ƙasa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
A haba, dole ku yi murna Iraniyawa. Dole ku fito ku dinga kura da ƙasar ku Iraniyawa. Dole ku fito ku bugi ƙirji ku yi abin da kuka ga dama. Wallahi kun ci gari. Wallahi kun ci yaƙi. Duk abin da kuka faɗa, wallahi ku kuke da nasara. Wai jama'a, kun san kuna labarin cewa a cikin daren nan a yanzu haka dubunnan Iraniyawa ne suka fito a bakin titin suka cika titunan Tehran da kuma Isfahan. A yanzu haka suna nan suna gudanar da zanga-zanga. Kun san wace irin zanga-zanga? Zanga-zanga ce ta shiwa shugabanninsu albarka na yanda suke kiran cewa ba ku ba mu kunya ba, ba ku tozarta ƙasar mu ba, kuma sannan ba ku gudu ba, kuma ba ku rusunawa Yahudawa ba, kuma ba ku rusunawa Amerikawa ba. Yau a gaban idon mu ga Yahudawa da Amurkawa suna zuwa suna rissuna muku wajen yadda za a dakatar da wuta. Inda suka fito suka ce ba su taɓa yin farin ciki irin na yau ba, ba su taɓa yin murna irin na yau ba, wanda yau ga baki ɗaya maƙotansu maƙiyansu ne, abokanansu maƙiyansu ne, abokanansu na barra da na ciki suka ce duk maƙiyansu ne. Kuma duk da haka an yi amfani da su, an yi amfani da jiragensu, an yi amfani da kayan faɗansu, babu inda ba a kai musu hari ba. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ba inda ba ta kai hari ba, kuma ba inda ba ta samu nasara ba. Inda suka fito suna shiwa shugabanninsu albarka, kuma suna shiwa waɗanda suka yi shahada addu'a, suna siwa waɗanda suka ba da ransu da rayuwarsu akan ƙasarsu, sannan kuma suna ƙara dakewa da kuma kurara shugabanninsu akan irin izza da mutunci da suka karkaro musu a idon duniya. Iraniyawa ba su tsaya a wannan taken kaɗai ba, kuma sannan sun yi kiran cewa yau ƙasashe sama da kusan ƙwaya 10 maƙotanmu wanda aka yi amfani da su domin kai mu ƙasa, amma cikin ikon Allah mu muka kai su ƙasa, ba su suka kai mu ƙasa ba a addu'ar. Sannan suka ce ga ƙasar mamaya, ga ƙasar American wanda ake ganin su ne ƙura a daka na duniya na ƙarfi, yau sai da ta kai ta kasu da kansu sun zo suna durƙusawa wajen ƙoƙarin yadda za a dakatar da wannan yaƙin. Suka ce ba wannan ne yake burge su ba ma, kamar yadda duk irin ɓannar da aka yi musu, Iran ta yi musu ɓannar da su ya linka wanda suka yi mata.
Amma cikin ikon Allah, yau daidai da dabbobin Jamhuriyar Musulunci na Iran sai da aka biya diyya, dabbobin da ƙasar America ta zo ta kashe, sannan gidaje, sannan a makarantu, sannan duk wata ma'aikata da gada, sai da Jamhuriyar Musulunci ta linka kuɗin da take buƙata, sannan ƙasar America ta yadda za ta biya. Kuma a ta yadda za ta biya, ba tsaya nan ba, sai da aka zo kan rayukansu, duk wanda aka kashe sai da aka biya diyya makudan kuɗi, kai har ma da manya-manyan jagororinsu. Sannan Jamhuriyar Musulunci ta sannan suka yi da cewa za su biya. Sannan kuma aka zo aka durkusa aka ba su haƙuri. Sannan suka ce fa duk da yawan ƙasashen da suka goya wa azzalumai baya ban samu kai su ƙasa ba, amma su yau babu wata ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ta daki ƙirji ta fito da sojojinta ko kuma ta yi amfani da makamanta wajen taimaka Jamhuriyar Musulunci. Amma yau ga jama'arta, wato mukawamanta wanda suke na ƙasar ta, ba fa ƙasa ba ne, wato yaranta kenan, ba fa ƙasa ba ne, ƙungiyoyi ne a cikin ƙasa. Yau su ma kansu sun samu izzar da suka daɗe ba su taɓa samu ba. Suka ce ga mukawamansu na Siriya, sannan ga yaransu na Lebanon, sannan kuma ga mukawamansu na Yemen. Suka ce yau a cikin ikon Allah, yau su ma kansu sun sami yancin da suka daɗe ba samu ba. Suna nan suna yawon su da bindigoginsu da kominsu, suna gyarawa yan uwansu waɗanda suka yi gudun hijira gidaje, suna fitowa da bindigunsu idan duniya ana kallon su ba tare da an musu komai ba. Suka ce wannan kaɗai ya nuna Jamhuriyar Musulunci ta ci yaƙi, a inda ga ƙasashe sama da guda tara a yanzu haka. A yanzu haka, kafin dai a yi wannan shirin, babu wani sojan ƙasar Amerika da ya isa ya fito da bindigarsa ko da kakinsa ya nuna duniya sai an kai masa hari. Amma yau cikin ikon Allah ga su nan sun samu nasarar dakatar da komai, kuma sun samu nasara a cikin izza. Sannan kuma suna kira ga Jamhuriyar Musulunci ta waiwayi Gaza, ta waiwayi Falastin, yadda suka sami yanci, yadda Lebanon ta sami yanci, yadda Iraki ta sami yanci, yadda Yamane suka sami yanci. To fa yanzu ba inda za su suke so su ga an yi aiki a kai irin Gaza. Kai ka ji fa, su fa ba wai magana cewa a shikenan an samu zaman lafiya ake fa maganar, a ƙara shiri kuma a je a ƙara ƙwato wa Falastinawa yancin su. To Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.
A halin yanzu farashin ɗanyen man fetur ya faɗi raga-raga a kasuwar duniya. Hakan ya biyo bayan buɗe mashigin Hormuz da ƙasar Iran ta yi, inda ta ce ta ba wa jiragen kasuwanci dama su wuce ba tare da fargaba ba, amma sai dai ta buɗe shi ne temporary na ɗan wani lokaci kafin kwanakin tsagaita wuta su ƙare wanda an ka yi tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran na sati 2. So ƙasar Iran ta ce ta buɗe mashigin Hormuz na ɗan wani lokaci, amma Donald Trump kuma ya ce an buɗe mashigin Hormuz gaba ɗaya, babu wata fargaba, amma sai dai ya ce buɗewar ga iya jirage ne na kasuwanci na sauran ƙasashen duniya, amma banda jiragen ƙasar Iran. Za su ci gaba da toshe jiragen ƙasar Iran har sai kasuwancinsu ya faɗa 100% tsakaninsu da ƙasar Iran. Kun san wani kasuwanci yake magana a kai? Yana magana akan uranium ɗin ƙasar Iran ne, wanda ina ga jiya ne ya fito ya ce yana son a sayan masa da uranium ɗin ƙasar Iran, baya so a bashi kyauta ko kuma a ba wata ƙasa ko a lalata, yana so a yi masa kuɗi ya saya. To kuma yau sai ya dawo ya ce tunda har ya yi sanadiyyar tsagaita wuta tsakanin Lebanon da Isra'ila, don haka wannan uranium ɗin kawai za a bashi ladan aikin da ya yi. Wato Donald Trump yana rena wa kansa da wayo. Sannan kuma maganar da yi na cewa wai buɗe mashigin Hormuz ga sauran jiragen kasuwanci ne ba da na ƙasar Iran ba, za su ci gaba da amfani da sojojinsu wurin toshe jiragen ƙasar Iran har sai sun cimma kasuwancinsu. So ƙasar Iran ta fitar da wani zazzafin gargaɗi ɗazu da safe. Rundunar sojojin Iran sun yi gargaɗin cewa idan Donald Trump ya kuskura harsashe guda ya keta ta mashigin Hormuz, za su mai da mummunan martani. Suka ce idan Donald Trump ya yi kuskuren kai musu farmaki ko ga wani jirgi nasu, za su mai da munanan hare-hare a tekunan ƙasashen yankin Gulf da waɗannan jiragen na ƙasar Amerika da anka jibge, za su yi musu ɓarin wutar da ba a taɓa tsammani ba. Duk abin da zai faru sai dai faru. To wani shawara za ku ba wa Donald Trump akan wannan soki burutsu da yake yi, ya kamo wannan magana, ya kamo wannan magana? Sannan daga ƙarshe, me kuke hasashe akan wannan zaman tattaunawa da za a yi? Shin za a cimma matsaya ko dai za a koma ruwa ne a ci gaba da yaƙi kamar yadda shugaban hafsin sojojin ƙasa na ƙasar Iran yake fata? Wanda ɗazu na kawo muku labari ne inda yake cewa shi wannan zaman tattaunawa ma in an je ma ba a cimma tattaunawa ba, kawai a koma yaƙi, shi ya fi son a ci gaba da yaƙi.
Abun mamaki, Iran ta yi magana guda ɗaya kacal. Farashin ɗanyen mai a duniya ya faɗi da kashi 11% a nan take-take. Bari mu shiga cikin labarin. Zuwa yanzu dai tarko na ƙoƙarin riƙe wuyan Amerika. Me hakan yake gaya maka? Wannan shine asalin ma'anar iko. Duk da cewa Amerika tana ikirarin cewa ita ce take da ikon mashigin ruwan Hormuz da dukka kafatanin sojojinta, amma tabbas duniya ta nuna wa take girmamawa. A daidai lokacin da Iran ta ce ga hanyar mashigin nan a buɗe. Wannan wani babban wasan kwaikwayo ne na psychological power play. Iran ta ba da har matakai. Kuma ta san cewa sauran kwanaki 5 kacal a daina tsagaita wuta. Don haka ne ta fito ta wanke kanta a idon duniya, ta mai da duk wani matsin lamba kan Amerika. Ba Amerika ta tura sojojinta akan su je su rufe mashigin Hormuz ba? To insha Allah wannan wani babban kuskure ne wanda Amerika za ta ƙara yin nadama. Domin a yanzu haka zancen da nake muku, Iran ta tura ta rami, kuma insha Allahu sai ta faɗa. Matuƙar har yanzu farashin mai bai sauka ba, kuma ana ci gaba da wahalar man fetur da takin zamani, to tabbas duniya ba za ta taɓa kallon Iran ba. Amerika za a kalla a matsayin wadda ta toshe wannan hanya. Ya kamata ku yi wani tunani. Me yasa? Me yasa jiragen ruwa da kamfanonin inshora ba sa taɓa iya hucewa muddin Iran bata ba da tabbaci ba? Domin sun san cewa ko da Amerika tana nan ita da jiragen yaƙinta, Iran ce take da mabuɗin tsaron gurin. Ta, kun ga kuwa akwai magana, wai gawa ta riƙe mai wanka. Inna lillahi. Wallahi a guje zan fita. In na gari ya tsamu ta cizo. Da tabona za ta kabari. Wannan ba miƙa wuya ba ne, haɗin kai ne na dabaru. Domin nuna wa duniya cewa ba fa mu ne mugaye ba. Iran ta canza fasalin gaba ɗaya. A daidai lokacin da ta bar Amerika take rura wutar da za ta iya ƙone kanta. A yanzu idan kana jin zafin tsadar rayuwa ko wahalar man fetur, tunaninka ba zai taɓa zuwa kan Iran ba. Zai tafi ne kan tunanin Amerika wadda take ikirarin tana da ikon kan wurin. Amma duk wannan ikirarin nata, har yanzu ta kasa tabbatarwa da duniya cewa ita ɗin fa ita ce. Wannan shine abin da muke kira narrative control. Wanda duk ya mallaki headlines news shine ya mallaki nasarar duniya. Anya kuna ganin Amerika za ta iya jure wannan matsin lambar na duniya? Ko kuwa za ta ƙara faɗawa cikin tarkon da Iran ta ɗana mata na nuna wa duniya zahirin wanda yake janyo wa talaka raɗaɗin rayuwa?